Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, muna bayani akan wato tabbatar da abin da aƙidar Shi'a ke kai na kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ambaton sunayensu. Wannan darasi makamancin shi ya gabata da daɗewa a wannan wato shiri namu na Daga Zuci. To amma duk da haka a wannan karon muna kawo waɗannan misalai ne saboda tabbatar da wato wannan aƙida akan 'yan Shi'a a lokacin da su kuma suke jifan aƙida, wato suke jifan Ahlus Sunna da aƙidar kafirta musulmi. Lallai mu dai aƙidar mu ta Ahlus Sunna ita ce tabbatar da musulmi a matsayin musulmi. Ba mu taɓa yin hukunci akan wani musulmi da cewa ya kafirta sai in ya tabbata cewa ya aikata kafircin wanda dalilai suka tabbatar da cewa aikin da ya yi kafirci ne. Hadda haka ba ma kafirta shi sai in ya zama ya yi shi da ilimin shi da sanin shi. Har da cewa ya yi shi da sanin shi ma ba ma kafirta shi har sai in ya kasance wato babu abin da zai sa a yi masa uzuri, kamar a ya zama an tilasta shi ne, ko kuma ya zama bisa kuskure ya yi, ko kuma ya zama bisa jahilci wato da hukuncin abin da ya yi, ko kuma ya zama ya yi wani irin tawili da dai sauransu. Saboda haka za ka karanta mujalladi mai yawa na littafan Ahlus Sunna, malaman su mujtahidai, baka tarar da sunan mutum ɗaya ba da aka kafirta. A yayin da idan ka ɗauki littafan manya-manyan malaman Shi'a, to ba za ka ƙirga wasu shafuka masu yawa ba face sai ka tarar da la'ana ko tsinuwa ko kafirtawa ga mafiya darajan al'umma bayan annabawan Allah, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake tabbatar da cewa wato 'yan Shi'a suna gaya maka abin da yake akasin abin da suke kai ne. Ma'ana suna cewa Ahlus Sunna masu kafirta musulmi, alhali su ne masu kafirta musulmi. Suna ce maka wato su suna nuna maka su suke tabbatar da musulmi wato akan musulunci suke ƙaunar shi, alhali ba su ƙaunaci mafi alkhairin musulmi ba ma, ballantana wanda yake wato gama garin musulmi. Saboda haka wato abu ne da ya kamata a ce ka ankara, ka farka daga wannan bacci naka, baka ci gaba da zama wato kamar dabba da za a ɗaura mata igiya ana janta ba, duk inda aka ja ta nan za ta je. A matsayinka na musulmi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa baiwa na hankali, to ka wuce wannan matsayin. Lallai Allah ya yi maka hankali, ya yi maka wato ƙwaƙwalwa na fahimta saboda ka bambance daidai ne daga ba daidai ba. To babu abin da ya fi muhimmancin ka ba shi hankalinka da lokacinka da tunaninka ka yi don Allah irin addininka. Saboda haka ka sa hankali da kunne na sauraro da basira, ka aikata abubuwan nan da ake umurtanka na bincike don tabbatar da barrantan Ahlus Sunna daga wannan aƙida ta kafirta musulmi. Sannan ka binciki littafan da ake ambato na malamanka na Shi'a, ko ka tambayi malamanka kuma su yi maka adalci su gaya ma gaskiya na abin da suke yi na kafirta sahabban Annabi da sunayensu, kuma mafiya daraja daga cikin sahabbai. Saboda wato ƙara buga misali a cikin wannan babin, shi dai Imamul Majlisi a cikin littafin shi nan na Biharul Anwar, a cikin mujalladi na 69 shafi na 138, yana ruwaitowa daga Abu Hamza Athumali, yana cewa an tambayi Ali ibn al-Husayn anhuma game da su su biyu, wa ake nufi? Sayyidina Abubakar da Umar. Faqala kafirani, ya ce su kafirai ne. Kafirun man tawallahuma, kuma duk wanda ya wato ya jibince su shi ma kafiri ne. Hakanan Alkarki yake cewa, yana magana a cikin wato littafin shi mai suna Nafahatul Lahut fi la'anil jibti wa tahut, wato littafin da ya yi shi akan tsinewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama khulafa'ur rashidin. Yana cewa game da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Uthman, sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sakataren Annabi a cikin wato rubuta wahayi, wanda yake daga cikin ɗaya daga cikin wato na ukun kenan khalifofin Annabi.
Wannan malamin yana cewa game da shi, inna man lam yajid fi qalbihi adawatan li Uthman, lallai wanda a cikin zuciyar shi bai ji yana adawa da kyamar Sayyidina Uthman ba, walam yastahilla irdahu, kuma bai halatta mutuncin Sayyidina Uthman ba, walam ya'taqid kufrahu, kuma bai yi imani da kafircin Sayyidina Uthman ba, fa huwa aduwwun lillahi wa rasulihi, to shi maƙiyin Allah ne kuma maƙiyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafirun bima anzalallahu, kuma kafiri ne, wato wanda ya kafirce da abin da Allah ya saukar. Tambaya anan shine, dan uwana, ka duba ka gani, a cikin wannan maganar mutum nawa ne za su kafirta? Ni da nake magana na yadda da Sayyidina Uthmanu, ina son shi, ina ƙaunar shi saboda abokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma musulmi ne wanda yake cikin na farko-farko a cikin musulmi, saboda haka ina son shi. To a maganan wannan malamin ni kafiri ne. To na tabbatar da watakila kai ma kana son shi, domin ba a zurfafa cikin bayyana maka aƙidar shi'anci ba, shi yasa ka karɓe ta. To kai ma da har yanzu a rashin sani kake kai, kana ganin Sayyidina Uthman mutumin kirki ne, to kai ma fa a faɗin wannan malamin kai ma ka kafirta. Ka yi lissafi mahaifinka, ka yi lissafi mahaifiyarka, ka yi lissafi malaminka da ya koya maka haɗa baƙi, ko kuma wanda ya koya maka wato karatun Fatiha da sauransu dai, waɗanda za a kafirta da wannan magana ba su da iyaka. To amma tare da haka shi wannan malamin, ko kuma wanda yake ganin cewa shi malami ne a cikin malaman Shi'a, ya zo ya zaunar da kai saboda rashin adalci, ya ce maka Ahlus Sunna wal Jama'a su ne suke kafirta musulmi, kuma sai ka yadda, tare da cewa mun faɗa mun nanata ga littafan Ahlus Sunna nan wanda suke ɗaukan aƙidarsu a ciki. Ka ɗauko mana ka duba ka gani, shin za ka tarar da sunan mutum ɗaya da suka ambata suka kafirta? Ga Kitabu Tauhid nan, ga Usulu Thalatha, ga Kashfu Shubuhat, ga Aqidatu Tahawiyya, ga Aqidatul Wasitiyya, ga Tadmuriyya, ga littafai nan da aka rubuta har masu isnadi game da aƙidar Ahlus Sunna waɗanda ake ruwaitowa daga sahabbai, wanda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za ka je ka buɗe ba ka duba? Za ka tsaya ka ba da kanka ka zama kamar wani wato inuwa mai wanda bayi da zaɓi cikin bin wanda yake da shi. Lallai kai bawan Allah ne mai hankali, mutum mai ‘yanci, kada ka yi wasa da ‘yancinka, kuma kada ka yadda ka bi wani 100% in banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka manta da faɗin Imamu Malik, Allah ya ji ƙanshi da rahama, yana cewa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahibi hadha al-qabr. Yana cewa kowa ana iya karɓar maganar shi kuma ana iya bari, sai dai ma'abocin wannan kabarin, ya yi nuni zuwa ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai ma me yasa zaka zama mai biyayya ta makanta ga malamanka wanda suna iya kuskure kuma suna iya faɗin son zuciya? Ga misali nan sun faɗa maka abin da an ƙalubalance ka ka zo da misali bai yiwu ba, ko kuma ƙila ba zai yiwu ba, ma'ana in ka iya binciken ma ba za ka gani ba, ko kuma ka nemi su zo maka da shi ba za su zo maka da shi ba. A lokacin da an gaya maka cewa su kuma da suke kiranka zuwa ga aƙidarsu, to aƙidarsu akan haka ta ginu, kafirta musulmi. Za ka ji misalai waɗanda za su zo nan gaba. Saboda haka Ni'matullahi Aljazairi ya ci gaba da cewa game da Sayyidina Uthman, ya ce Uthmanu kana fi zamanin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama mimman azhara al-islam wa abtana nifaq. Ya ce kaga Usman wai ya kasance a zamanin Annabi daga cikin waɗanda suka bayyana musulunci, amma a cikin zukatansu suna ɓoye da munafurci, wal iyazu billah. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ce hatta mala'iku suna jin kunyan shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura mishi yashi ta rasu, ya sake aura mishi ya ta biyu, amma ka ji abin da malaman Shi'a suke faɗi a game da shi, suke kafirta shi. To menene abin da za ka faɗi idan har kana neman gaskiya, kana neman ka tabbatar da wannan aƙidar ga wanda ya cancance shi, Ahlus Sunna?
Ko 'yan Shi'a, malamai Shi'a da suke kafirta waɗannan irin bayin Allah. Akwai wani malami da ake cewa Zainuddin Albayadi, yana da littafi mai suna As-Siratul Mustaqim. A cikin mujalladi na 3 shafi na 50 yana cewa game da wato Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cewa lam yamut hatta allaqa as-saliba fi unuqihi. Wai Sayyidina Muawiya bai mutu ba har sai da ya rataye cross a wuyan shi. Me ma'anan wannan maganar? Kafirta Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara mishi yadda. Duk wannan bai isa ya zama hujja na cewa da tabbatar da cewa 'yan Shi'a su ne suke kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Har yanzu kana da sauran shakka game da cewa wannan ita ce aƙidar Shi'a? Kana da sauran shakka na barrantan Ahlus Sunna daga wannan aƙida? Lallai ina tabbatar da cewa duk mai hankali wanda yake da adalci da jin wannan ya san inda aka dosa. Al-Murtada shi kuma yana cewa a cikin littafin shi a shafi na 287 yana faɗi game da Sayyidina Muawiya, yana cewa innahu imamun min a'immatil kufri. Ai Sayyidina Muawiya shugaba ne daga cikin shugabanni na kafirci. Ka duba ka gani kenan. Wannan sahabban Annabi kenan fa, mafi alkhairi cikin dukkanin mutanen duniya bayan annabawan Allah, waɗanda su suka fi cancantan su samu nagarta fiye da kowa, saboda mai tarbiyyansu ya fi kowa imani da iya wa'azi da sanin abin da zai gaya musu. Amma kuma an ce sun kafirta, an kafirta su, an zaɓo zaɓaɓɓun cikinsu mafiya alkhairi, an ce su kafirai ne. To me ya rage? Wannan bai zama cin karo da Alƙur'ani ba? Allah yana cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya bayyana labarinsu cewa annabi ya tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya tabbatar da cewa waɗanda suke tare da shi masu tsanantawa ne akan kafirai, masu tausayin junansu. Wannan yana fidda su daga cikin jimlan kafirai. Amma malaman Shi'a su zo su gaya maka cewa ai su kafirai ne kuma ka yadda, kana imani da Alƙur'ani kuwa? Sannan Allah ya bayyana cewa labarinsu ya zo tun a cikin Attaura, ga yanayin yadda suke da kyawun halinsu da alamunsu na yawan ibada. Hakanan ya zo a cikin Injila. Sannan Allah ya bayyana cewa wato mutane ne managarta, Allah ya musu alkawarin falala mai girma da sakamako mai yawa daga gare shi. Sannan waɗannan kuma riwayoyin da ka ji duk sun zo ne a cikin littafin nan da ake kiranka zuwa ga itikadin abin da ke ciki. Har a ce har yanzu kana da sauran zaɓi, wato har yanzu kana da sauran tantama game da abin da ake nusar da kai na ɓatan wato shi'anci. Wannan cin karon shi da Alkur'ani kaɗai bai isa ka yi watsi da shi ba, ballantana abin da ya fito fili na mummunan ɗabi'a, kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran musulmi. An kafirta su, an kafirta duk mai son su da wanda ya yarda da su duka. Kai ba a nan abin ya tsaya ba, ana tsine musu kuma ana bautan Allah da tsine musu, kamar yadda wato ya zo a cikin littafin wato Mur'ashi, littafin shi da yake ya kira da suna Ihqaqul Haqq. Wato a ciki ya ambaci addu'a na sanamai Quraishin, wai yana nufin addu'ar gumaka biyu na Quraishawa, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. A aƙidar Ahlus Sunna baka isa ka la'anci wani ba Sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya la'anta. Saboda ma'anan la'ana shine nisan bawa daga rahamar Allah, wannan kuma babu wanda ya isa ya yi shi sai Allah. Sannan babu wanda ya isa ya yi shi sai wanda ya tabbata, wato ya samu dalili da hujja na cewa wannan nisantacce ne daga rahamar Allah. Wannan kuma baka da damar samun hujja sai dai abin da ya tabbata Alkur'ani da hadisi. Wato amma ga sunan su malaman Shi'a, kana kallo addu'a suke da shi na musamman wanda suke yi bayan sallar farilla na tsine wa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ga kaɗan daga cikin addu'ar, wai za a fara wannan mummunar addu'ar ma har da bismillah, wa Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kaga addu'ar farkon shi abu mai kyau, an fara da sunan Allah, sannan an fara da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan shi salati, amma aka ci gaba da Allahumma la'an sanamai Quraishin wa jibtaihima wa taghutaihima. Allah ka la'anci gumaka biyu na Qurayshawa da duk abin da ya zo a cikin addu'ar, gashi nan har zuwa ƙarshe, waɗanda aka yi ta ƙirƙiran ƙarairayi ana ce ana jinginawa zuwa gare su, wai waɗanda su ne harrafa kitabak, waɗanda suka canza littafinka, wa abtala ahkamak, suka ɓata hukunce-hukuncenka, wa abtala fara'idak, suka ɓata farillai da ka umarci mutane da shi, wa alhada fi ayatika, suka karkatar da ayoyinka, wa adaya auliya'ak, suka yi adawa da ƙiyayya da waliyanka, wa walaya a'da'ak, suka yi muwalati da jibinta wato maƙiyanka, wa kharraba biladak, suka rusa garuruwanka suka ɓata shi, wa afsada ibadak, suka ɓata bayinka. Wa yana cewa Allahumma la'anhuma wa atba'ahuma wa awliya'ahuma. Kaji, Allah ka la'ance su, ma'ana Allah ka nisanta su da rahamarka, da su da mabiyansu da masu jibintansu, wa ashiya'ahuma, da ‘yan ƙungiyarsu, wa muhibbihima, da masoyansu. Faqad akhraba baitan nubuwa, wai sun rusa gidan annabta, wa radama babahu wa naqada saqfahu, har zuwa ƙarshe. Wannan kaji addu'ar da yake yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya nuna cewa ba ɗabi'ar mumini ba ne yawan tsinuwa, tsinuwa da yawan zage-zage ba ɗabi'ar mumini ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san shi da haka ba, ba san sahabban shi da haka ba, amma wannan mustahabbi ne a wurin dukkan wani ɗan Shi'a idan yayi sallah yayi wannan. Ana bautar da shi, wato ya bauta wa Allah da yin wannan. Yanzu saboda Allah a tambaye ka, kamar yadda malamanka suke yawan kwatantawa su buga maka misali, sukan ce wato ga babban abokin gaba nan kafiri wanda za mu haɗu mu yaƙe shi, sai mu dawo muna ta faɗa a tsakaninmu. Tsakani da Allah, Yahudawa da Nasara, malamanka na Shi'a sun rubuta wato addu'a na la'antansu a bayan sallah ko a lokacin shan ruwa ko a wani lokaci muhimmi na ibada? Akwai wani abu da aka ruwaito wanda suka rubuta shi irin wannan na la'antan Yahudawa? Akwai wani abu da aka rubuto na la'antan Fir'auna a cikin wato littattafan Shi'a wanda yake kama da irin la'antan da suke wa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Nana Aisha da Nana Hafsa? To ka gani, amma idan an koma gefe sai a nuna maka cewa Ahlus Sunna suna la'antan musulmi, suna zagin musulmi, suna kafirta musulmi, tare da cewa wannan haramun ne a aƙidar Ahlus Sunna. Ka ayyana mutum ka ce Allah ya tsine wa wane, ko ka ayyana mutum gashi nan ka ce wane Allah ya tsine maka, sai dai in ta dalili ya tabbata cewa ya cancanci haka, wanda abu ne mai wahala. Babu wanda za ka shiga tsakanin shi da Allah. In ba ka iya ce Allah ya shirye shi ba, to sai dai ka kira sifa ka tsine. Allah ya la'anci kafirai, Allah ya la'anci munafukai, amma ka ce wane da sunan shi, to matuƙar yana da rai ma malamai suna ganin bai dace ba. Allah subhanahu wata'ala Ya ba mu ikon amfana da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء.